Duk wani ɗan Najeriya da ke fama da rashin lafiya a yau yana cikin ƙalubalen tashin hankalin tsadar magunguna, domin mafi yawan mutane ba su iya sayan maganin kula da lafiyarsu. Hausawa sun yi gaskiya da suke cewa magani da kuɗi wuyar sha gare shi. To a wannan halin 'yan Najeriya suka tsinci kawunansu a yau akan batun tsadar magunguna, sai kuma aka yi wani mummunan gamo da katarin faɗuwar darajar naira ta yadda take ci gaba da faɗuwa a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Duk waɗannan sun ƙara dagula tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki da kuma tsadar kayan kula da lafiya, musamman magunguna. Wannan gagarumar matsala fa ba ta buƙatar kullum jami'an gwamnati su riƙa yi mata zaman shan shayin tattauna ta, kuma ba ta buƙatar a riƙa yi mata alƙawari yau, alƙawari gobe, amma ba a cikawa. Aiki da cikawa take buƙata kuma nan take. Wani ƙarin tashin hankalin kuma shine yadda manyan kamfanonin haɗa magunguna na ƙasashen waje ke ci gaba da rufe sassansu na Najeriya, kuma suna yin haka ne saboda tsadar gudanar da harkokin hada-hadar kasuwanci a Najeriya, wadda a yanzu an daina samun riba sai dai faɗuwa. Wata gagarumar matsalar kuma ita ce fitar farin dango da likitocin Najeriya ke yi zuwa wasu ƙasashen ƙetare, inda aka fi biyan likitoci albashi mai kauri fiye da Najeriya. Kuma lamarin ya kai ga yanzu hatta nas nas su ma fita suke yi. Babbar matsala ce a ce likitocin Najeriya suna fita zuwa Amurka ko Kanada ko Saudi Arabia, domin kawai a can an fi ɗaukar aiki su da daraja. Lamari fa a Najeriya ya yi munin da farashin magungunan hawan jini da sauransu ya ninka sau huɗu zuwa biyar. Ku dubi yadda maganin nan mai suna Augmentin da ake saidawa akan ₦3,500 yanzu ya haura zuwa ₦30,000. Haka fa kenan yana nufin idan mai ƙaramin ƙarfi ko wani gawurtaccen talaka ko mai ɗaukar albashin da bai taka kara ya karya ba da sauran talakawan Najeriya sama da miliyan 130, duk wanda ya kwanta rashin lafiya to sai dai kawai ya sadakas ya ƙarasa mutuwa kawai a kai shi makabarta a bizne. Yawancin magungunan da ake amfani da su yanzu daga China ake shigo da su ko Turai ko India. Gadan-gadan ga kuma wata gagarumar matsalar ƙarancin magunguna ta tunkaro Najeriya, saboda kamfanin GlaxoSmithKline wato GSK ya fice daga Najeriya bayan ya shafe tsawon shekaru 55 yana hada-hadar magunguna a ƙasar nan. Ya fa kamata a duba yadda za a gyara wannan gagarumar matsalar, saboda a yanzu kashi 70 cikin 100 na magungunan da ake amfani da su a Najeriya shigo da su ake yi. Shi yasa ake samun yawaitar jabun magunguna a ƙasar nan. Ministan kula da lafiya da walwala Ali Pate cewa yi dokar ta ɓaci akan kiwon lafiya tana nan tafe wadda shugaban ƙasa zai kafa. To ya dai kamata a gaggauta yin abin da za a yi, saboda lafiya tana gaba da komai. Idan babu lafiya ba za a yi aiwatar da komai ba. Gaskiyar magana ita ce 'yan Najeriya suna cikin halin kunci, ga rashin kuɗi, ga tsadar rayuwa, ga rashin abinci, ga rashin lafiya, ga rashin kwanciyar hankali, wa iyazu billahi. Kada fa a yi sakacin da tsadar rayuwa za ta yi wa 'yan Najeriya kisan ƙare dangi. Allah kyauta.